An Aisha? Haka ne ko? An Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ta ce, dan Allah kin samu wannan alfarmar? Har da za a ɗaura ma akuya abin nan kariya, a sa mata sunan Aisha a baki kina ja ana duka, ke ba ke ce kariyar ba? A ce zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an ce matar Annabi, kuma har ki zage ta, har ki ce wai kin sifanta ta da wani abun muni, ke ba ke ce kika sifantu da wannan munin ba? Amma kuma muna gogoriyar mu ce wai takalmin Annabi ya fi kowa, ko ba haka muke cewa ba? Amma matar Annabi kuma bata kai komai ba. Yadda mutum yake zama da matarsa da shakuwa da matarsa, yana shakuwa da takalminsa haka? Wane irin lissafi muke yi? Ka tada hankali a duniya akan takalmi, an ce takalmin annabin, amma baka da tada hankali akan ana zagen matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin lissafi kake da shi? Kana tada haƙarƙari akan takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma baka tada haƙarƙari akan ana zagin abokan Annabi, sahabban Annabi, ɗaliban Annabi, mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama a karan farko, wanda suka taya Annabi jihadi, suka taya Annabi ɗaga tutar musulunci, suka taya Annabi sallallahu alaihi wasallam isar da saƙon musulunci, suka taya Annabi karantar da Alƙur'ani har ka samu. Da ba su ɗauko Ƙur'ani daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kawo shi ba, da baka ji ba. Amma dan an zage su ba wani abu ne, amma nan kana kare takalmin Annabi. Da amfanin da takalmin yayi a gare ka a musulunci, da amfanin da sahabbai suka yi ma, wanne ne yafi? Don ka fahimci matsalar, ba takalmin Annabi ake karewa. Wani takalmi ne aka siyo daga Nijar, ake so a yi kasuwanci a kan shi, ka tsotsa ka ba da 50,000. Ba wata mata kwanan nan an ce ta samu takalmin annabin ba, ita ma ana zuwa ana taba ana ba ta kuɗi. To dan Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda muke girmama takalman Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya kamata mu girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya zama wajibi mu girmama matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, to kanmu ya kwanci.